بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أحمده سبحانه حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka ne mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To cikin yardar Allah, yau muna cikin darasi na 13 a wannan littafi mai albarka na Umdatul Bayan fi Ma'rifati Furud A'yan, sharhi ne na Muktasar na harshagin malami Abdurrahman al-Akhdari, Allah ya ji kansa da rahama. Idan ba manta ba, mun kwana ko kuma muna nan dai tsaka cikin waɗannan abubuwa da malami yake lissafawa, da yake gaya wa wanda yake mukallafi baligi, wanda lokacinsa ya kai wato na gwargwadon idan ya aikata alkhairi a rubuta masa lada, idan ya yi ba daidai ba a rubuta masa zunubi. Malai na ambata mana abubuwan da suka haramta a kan shi baligi, tun daga kan batun ƙarya, yi da mutane, gulma da sauransu. Aƙalla a ba mana lissafa mana abubuwan da ba su gaza a kan abubuwa 14 ba. To abinda malam zai ɗora mana da shi a yau ya ce wa zina wa nazaru ila al-ajnabiyya wa talazzuz bi kalamiha wa akala amwal an-nas bi ghayri ribin nafs wal akl bi shafa'ati aw bid-din. Sannan kuma ya rufe da wata akhiru sala wata akhiru salati an waqtiha. Mala ya ce da zina ita ma haramun ce, ita ko wannan ko ba a ce komai ba, kowa ya taso ya san haramci haramun. Wan nazar ila al-ajnabiyya, haka kallon matan nesa. Wace ce matan nesa? Matar da ba matarka ba, kar ka kalle ta. Matar da ba ‘yar uwarka ba, ‘yar uwar ma wacce akwai wadda akwai aure tsakaninku, wannan ita ma ajnabiyya ce. Amma muharrama wadda ta haramta a gare ka, to ita ce wadda wato tushen ku ɗaya, uba ɗaya ko uwa ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya. Ga wannan ‘yar uwarka ce ta jini, saboda haka wannan ba ta daga cikin ajanabai. Da haka kun ga wannan ba ta da wata matsala. To ko ita ma ba za ku mata ƙurilla, kallon da yake na ƙurilla, tunda akwai wasu kalle-kallen da malam ya yi magana su a baya, ko kallon fifiko, ko irin wannan kallo na wulaƙanci ga mutum, ko irin harara, ko kuma kai ta kallon mutum har ya ga kamar a me yake faruwa ne ne zuba mun ido kai ta kallo na haka kiru a kana yi kana ɗaukewa, wannan ya fi. Balle kuma dama idan babba ne, to shi ba wai ido da ido ko ka saka idonka cikin idonsa ya kamata ba, a'a, yana magana da sun koyar da idonka, wannan girmamawa ce. Amma ya zauna ko ma ya nemi maka faɗa, kawai ka zauna kana kallon sa, wanda yana gwada kai mai raini ne, ba yaron kirki ba ne. Wajibi ne a kiyaye. To wannan kallo na ajnabiya, mala ya ce shi ma haramun ne. Haka wata lazuzu bi kalamiha, jin daɗin maganar matan nan, ta zo kawai ta yi ta ma hira, ko ta yi ta maka magana, ko tana zance tana ƙoƙarin dabara da wayo a kasuwancin da kake yi, duk dai ita hikimominta ta ji yadda kai wani abu na daɗi, kai kuma ka ji wannan daɗin, wannan da haramun ne. Sannan wa akala amwalin nasi bi ghairi ɗiban nafs, cin dukiyar mutane ba da yardarsu ba, ran mutum baya so ka zo, ma'ana zalunci, cutar sa za ka yi. Duk wannan sharhi zai zo insha Allah. Wa wannan wal aklu bi shafa'ati aw bid din, sannan ci da ceto ko kuma ci da addini, shi ma bayanin zai zo da izinin Allah. Abu na ƙarshe, wata akhiru salati an waqtiha, da jirkinta sallah daga lokacinta. To lalle idan Baligi bai hankali ba, to kun ga ya shiga uku. Cikin jerin waɗannan abubuwan da malam ya lissafa haram haram, kimanin kusan abu guda 21 ba 21 da haramun ne, bai kamata ba. Amma kuma Allah ya taimaki baligi ya riƙe waɗannan abubuwan, ya kiyaye su, ya bi sannu sannu a cikin rayuwarsa, alhamdulillah ya yi nasara, zai kuma rayuwa wadda take rayuwa ce ingantacciya. To idan muka da baya daga farko, zina. Zina tana da haɗari. Alal haƙiƙa malai ce manufa annahu yahrumu alal mukallafi az-zina, lallai abin nufi an haramta wa baligi yin zina. Dama shi yake haɗuwa da shaidan sai ta tabargazar su, lokacinsa ne, musamman abin da ya shafi istimna'i ɗin nan, wato zinar hannu wadda ake ɗaukar ta kamar ba komai ba, tana da mugun haɗari. Ita ma zina ce, zina ce, kamar yadda ya tabbata cikin suratul mu'minun. Allah ya kawo ina jin aya ta 6 ko ta 7. Wa man ibtagha wara'a zalika, ya Allah ya ce fa ulaika humul a'dun. Wanda in dai ba matarsa ba, ba ku yanga ba, saboda haka yabo wata hanya ta daban domin ya biya wa kansa buƙata, to Allah ya ce wannan dan ta'adda ne, dan ƙetare iyaka ne, domin Allah bai sanya masa, bai shar'anta masa wannan abun ba. Da haka duk wanda zai je ya bi hanya, ko mace ko namiji, ta bi wasu hanyoyi, ba ta da aure ko shi ba shi da aure, to amma sai ya ƙoƙarin ya biya kansa buƙata, ita ma wannan malamai sun tabbatar sunanta zina. Saboda haka Allah zai hukunta mutum a ranar alkiyama. To an haramta masa yin wannan zina, fasikanci ne mai girman gaske. Kuma waɗannan dafa abubuwan haramci haramcin nan, malam Imamu Zahabi ya kawo su duk cikin littafin sana al-kaba'ir, wanda yake manya-manyan zunubai, babu kyau, haramun ne mutum ya kiyaye. To don haka wa zalika rattaba Allahu alaihi al-hadd, akan wannan dalili ne ma Ubangiji ya tabbatar da yin haddi. Idan kun ga abin nan mara aure, budurwa ko saurayi ya yi zina, shi ne Allah yake faɗin azzaniyatu wazzani, sai ce fajlidu kullu wahidin minhuma mi'ata jalda. Kowanne daga cikinsu a zane shi, a yi dukan tsiya bulala 100, bulala 100 za a yi masa, ita ma mata bulala 100. Idan kuma ya taɓa aure ko ita ta taɓa yin aure, idan zawarci ta fito sai kuma ta zo ta lalata kanta wajen yin wannan ta'asara ta fargaza ɗin, saboda haka haddi ne a kanta. Rajamu za a yi mata, a yi mata rajamu, samu duwar wasu wa ta jifanta, saboda haka sai ta kai kara ta tafi lahira. Haka shi ma idan ya taɓa yin aure, yanzu kuma ya zo ko ma da auren nasa, kamar irin abin da yake faruwa a yanzu, jiwa har ana faɗin cewar a'a, wai mutum ya fi son ya nemi matar aure saboda za ta bai matar rufin asiri ce, ko da ta samu ciki, saboda haka shi ga fahimtarsa ai babu komai. Bayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi haramci, ya tabbatar da wannan haramun ne, to sannan mutum ya zo ke ta wannan alfarma ke zai yi, ko kuma ya tadda aurenta da igiyar wani a kanta, amma ya zama na cewar tana fita fasikanci, to wallahi tallahi Allah zai kama ki, kuma Allah zai miki hukunci. Sannan abin da har yanzu mutane suka kasa gane daga cikin illa da haɗarin wannan bala'i, yana janyo zubar da mutunci. In dai mutum mazinaci ne, gaba da wallahi baya kwarjini a cikin rayuwa, za ga shi baya da mutunci ko na kima, kunya tana tafiya tare da shi, sannan talauci yana tare da shi. Ko da yana gaya maka yana ce a shi lafiya lau, bai san wannan rayuwar ba, ƙarya yake yi, yana cikin matsala. Sannan ko bugu da ƙari yana kawo cututtuka. Kai ko ba komai, tun da dai abin nan haramun ne, fasikanci ne, ba daidai ba ne, to wallahi yinsa kaɗai yana janyo annoba, zai kawo musiba daban-daban. Ko ita corona da wannan ma abin gashi nan kwanan nan yanzu ana cewa mafarauta a kiyaye cin namun duk namun biri, ko dama can mafarautan mu ne ba namun biri suke ci ba. To amma dai akwai ƴan uwan mu, abokan zaman mu, ko su sun mai da wani da ɓeraye ce kusu ko, saboda haka irin wannan cin kusu ne mai sauƙi a wajensu, ranar namun duka na dajin. To amma duk abin in ka kalla, zunubin mutane fa shi yake jangwalo duk waɗannan abubuwa. A zo sai a rasa wai ma me yake kawo, a ce lasa, a ce ɓera, a ce wane ne. To a gani duka ne haka ne, da gyandar biri, gandar waye. To duka corona an yi an kare, alhamdulillah, gashi aikin haji har an fara kai alhazai na wasu ƙasashen sun fara shiga. Mun ga san barka, muna ƙara gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya kiyaye wacce musibar ta hana aka rufe harami.
Aka daina zuwa, sai dai su su dan cikin gida zai yi, amma dan waje kun ga bai samu ba. Ga shi dai bana an samu da sai dai kafiran tsada, in ba wanda Allah ya yi da rabansa ba, sai ana neman kusan miliyan 2.5. Kun ga ai ƙofa ta kusa rufe wasu. Allah ya sare kowa, kowa ya samu waje. Allah ya dace da mu. Da haka zani to zani, Allah ce fajridu kullu wahidin minhum wa mi'ata jalda. Mazinaci namiji da mazinaciya mace, Allah ya ce ku zane su kowanne daga cikinsu bulala 100 su ji a cikinsu. Wannan haddi ne rubutacce, shi ku haddi baya tabbatuwa illa ala ma la yahillu shar'an, sai abin da ya zama na cewar shari'a ba ta halatta shi ba mutum ya je masa kutse. Sannan kuma azabar zina ma da yake cewa fi jami'i badanihi, za ta kama ne akan dukkanin jikinsa. Shi yasa aka ce a zane shi jikinsa ya ji ba don kuma ba, ai daɗin ma duk jikin ne ke ji. Lokacin da yake yin wannan fitinar tasa, jikin ne yake ɗauka gaba ɗaya. To da haka Allah ya ce a zane shi jikinsa ya gaya masa. To da haka babu kyau. Babban abin da kuma yake janyo fitinar zina, farilla kallo kallo. In ka ɗauke idonka za ka zauna lafiya. Wannan kalle-kallen batsar na bulofin da ake sakawa, mutane su je su dinga ɗauka a waya ko suna gogulin suna sakawa, wanda ya kamata a ce hukumominmu wallahi su dage su hana wannan abu, musamman shehin malami, gashi shehin, gashi dokta, gashi minista. Saboda haka ya kamata a ce an yi wani abu akan irin wannan abu nan da yanzu a Saudiya tabbas ina sani ga ba yanda za a kace kana son ka buɗe shafin ba sai ba zai buɗe ba wallahi, rufe yake a rufe yake. Amma mu nan sai a zauna ana biyo ƙasashen da ake cewa wai sun ci gaba. Saboda haka akwai yanci, kawai sai a sa maka kawai menene plus 18 ko in dai kawai shekarun ka sun kai 18 sama, to an halatta maka komai, kana da yancin ka, kana da damar ka ka buga duniyar ka yadda kake so, ba ba. To wannan ba shari'a ba ce, wannan ba addini ba. Dan haka wannan kalle-kallen shi kansa yana kawo min ido, yana lalata ido. Yana kawo mutane diwa abubuwa, musamman balagagge. Yanzu ka fara, yanzu ka taso, sai ga mutum ya zo na kalle-kallen banza. Wannan kallon yana da matsala. Shi yasa kun ga ai abin nan sahabi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam Jarir bin Abdullah, lokacin da ya tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam dan gane da kallo na fuja'a irin na kwatsam ɗin nan, ya taho mace ta taho, yaya wannan? Manzo Allah ya ce ɗauke idan ka daga nan. Kun ga Sayyidina Ali shi kuma ya faɗa masa, fa inna lakal ula wa laysat bi akhir, bil akhir. Ce na farko naka ne, amma ba na ƙarshen ba naka ba ne. Don haka irin wannan a ce to ai tunda ma ai duka wasa da shari'a mala, musamman matasa da wasa da shari'ar Allah. Sai mutum ya ce maka a to ai tunda dai abin da aka ce an haramta kallo ɗaya, to shi bari ya ƙwaya ɗaya. Wannan ne ke sa mata suke sarkiya a hanya, saboda masifa ya zuba matan mutane ido wai sai ta kure, da sai ce wai sakandin kallo ko single kallo ko wace tsiya kallo. Ba kyau, haramun ne wannan. Shi Allah ya ga zuciyarka kuma ya ga niyyarka, ya ga manufarka, da haka kuma zai maka kowa akan wannan. Kuma da yawa mutane abin da suke manta dangane da irin waɗannan harkoki na zina shine mutum ba zai so in matarsa ce a mata wannan kurin ba, idan kanwarsa ce a mata wannan kurin, iyayensa ce a mata irin wannan kallon banzan ta kallanta. Saboda haka shi kenan sai ta bace, ta to ya zuba mata ido, ta wuce, don haka ya bi ta da kallo. Menene wannan? Wannan mayan namiji kenan, suna nan da yawa. To ya ce maka wai in ji ƙanshin atamfa ma yana gane. Wanda kun ga mahaukaci ne. Wace musiba ce wannan? Babu kyau, haramun ne abin da yake haramun mutum ya kiyaye. Saboda haka irin wannan inda za ka ɗauke idan ka huta. Don malamai suke cewa duk idan da aka rintse shi aka rufe shi, to ita kuma zuciya sai ta kulle ɓangaren sha'awa. Saboda haka jin sha'awar ma ba za ka yi ba, domin mai ka rintse idan ka. Shi yasa Allah ya gaya mana wa kullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Ko a gaya wa mu'minai maza su rintse idanunsu, su rintse idanunsu, yaghuddu min absarihim, su rufe idanunsu, wa yahfazu furujahum, sannan kuma su tsare farjojinsu, al'aurarsa kar ya je, kar ya zina. Allah ya hana. Wannan shi ne mafi tsarkaka a gare shi. Sannan kuma haka mata, dan kada wata ta je da cewa da maza yake, a'a, to sai Ubangiji ce qul lil mu'minati yaghdudna min absarihin wa yahfazna furujahunna.
A gaya wa su ma mu'mine mata lalle su rantsa idanunsu, kar ki zo ki dinga kallon maza ga su nan, kamata zo tana leƙe ta tsagen ƙoba duk mazan unguwa, saboda haka ba wanda ba ta sani ba, kuma ba ta labari gacin gacin zai wuce, saboda haka ta tawo a guje ta zo leƙen mazan mutane. Me kai ki kina aikata haram? Allah haramun yake aikata. Ko ta shiga a daidaita, ko ta sa niƙabi, ta rufe idanta da niƙabi, amma kuma ta zuba wa mutane ido ƙurr, haka za a ga tana kallon mazan mutane. Me kike nema? Kina a daidaita kina kallon na cikin mota, tana ƙasa ta zuba na a daidaita ko kuma na ƙasa ido. Me wannan? Kin je sayayya kin zuba mutum ido. To duk daga nan barnar da take faruwa take faruwa. Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu, ya kare mu da imani. To wannan fitina ce mai girman gaske. Na tsawaita mana a kai saboda lalle mu gane haɗarin da yake tattare da harkar zina. Wallahi ba ƙaramin abu ba ne, mu yi nesa nesa da ita, domin me duk wani matashin da ya yarda zina ta huda shi, wallahi rayuwarsa kusan haka za ta balbalce, haka za ta balbalce. Gani wai dattijan da dajin nan mun sha magana da yake ya bar wannan abun ya riga ya shiga zuciyarsa, girma ya kama shi, ga tsufa, yanzu babu abin da zai iya saboda mai ƙarfin da ya riga ya tafi gaba ɗaya. Matan ma san shi ba su shi ba, amma kawai saboda masifa a cikin tasha yana tsaye da yake dan union ne, kawai sai ga irin matan nan rangada rangada Allah ya kawo, ba irin na lokacinsa ba. Saboda masifa malam kawai sai ya fashe da kuka, cewa yake Allah sai yanzu, wai Ubangiji sai yanzu ma za ka kawo kuma waɗannan. To kai ka ji wata fitina, rigima, Allah ka gudu baki ka dinga gaya masa wani Allah sai yanzu za ka kawo. Allah sauwaƙe. Kun ga zuciya ta zama mutacciyar zuciya, wannan zuciya ta gama bushewa, ta ƙeƙashe. Saboda haka ya kamata mu nemi abin da zai iya ba mana ruwan imani, mu samu imani. To sannan sai malam ya dora da wannan zargi da ajnabiyya, kallon matar da wadda take da nesa ba ka da alaƙar komai da ita. Alaƙar ita ce kamar yadda na ambata a baya. Saboda haka mu kiyayi kalle-kallen matan da ba namu ba, domin shi sal kallo yana da wannan haɗarin kamar yadda aka yi bayani a baya. Babu kyau kar ka dinga kallon wannan kallon shi ma haramun ne. Haka wadda lazuzu bi kalamiha, jin daɗin magana ta. Allah ya faɗa ce wala taqda'na bil qawli fa yatma alladhi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufa. Kada mata ku dinga karereyar da muryoyin ku kanku, kuma akwai doka a kanku, kar ku zo ku dinga karereyar wannan zancen har wanda yake da rashin lafiya a cikin zuciyarsa ya dinga tsammanin cewa a'a, ai abin da take nufi to lallai fa gashi. Manufar ita ce ma'ana sai ya mata mummunar fasara saboda me kin zo kina karyar da muryarki. Amma ki zo muryarki a tsaye, irin tsayayyen murya, ki zo ki dinga kwatanta muryar maza duk lokacin da ciniki ya haɗa ki, ko a daidaita za ki hau, amma kin hau a daidaita kin zauna kina ɗiban labarin ma wai mijinki kina bashi. Me ya alaƙa ki yanzu? Kin karɓi lambar ɗan a daidaita, wai kin ce wai ta san da yake son za ki je wani wuri wai sai ki buga masa waya. Me alaƙar ki da shi? Wannan ai shirme ne da lalaci. Saboda haka zai bugo ya dinga hira da ita, za ta bugo ta dinga hira da shi, za ta shiga ta zauna tana ta hira da shi. Me yasa? Wannan babu kyau. Saboda haka yi tsoron Allah, kiyaye. Allah ta'ala zai tambaye mu baki ɗaya. To wannan jin daɗin zancen shi ma haramun ne. Wani bawan Allah da na sani shi can wani lokaci da daɗewa abin da ya ce shi ba abin da yake mar daɗi, wai shi ya zauna a gaban mace kawai ta dinga masa hira. Shi ban za ta dinga masa hira, shi habbaci sai yi. To me wannan? Me amfanin da ka samu? Ka tashi ka tafi majalisin karatu, ka ba ya karatu da zai ka sami ilimi, ka samu amfani, ka je ka yi zumunci, ka je gidajen yan uwanka, dangi, aminai, abokai. Wannan da ya bi maka alkhairi, za ka samu alkhairi mai yawa, ka ɗauki alkur'ani kai ta karantawa, to za ka ga abubuwa na ban mamaki da Allah ta'ala zai taimake ka kansu. Amma ba irin waɗannan abubuwa na sakarcin shashanci ba. Idan haka jin daɗin wannan hirar ba za ta amfana maka komai ba. Sannan mala ya ce wa akala amwalin nasu bi ghairi ɗibin nafs, da cin dukiyar mutane ba tare da daɗin ransu ba. Shine kai mutane da bara yanzu musamman a harkar social media ɗin nan. Eh, wannan kafan nan ta menene, fasaha ne ko wace ce, ko fasaha sadarwa ko? To wannan abar in ban da shirme wani lokaci a harkar kasuwanci a zo a yi ta da mutane. Ka zo ka ce da mutum ga sana'a ka 100,000, amma duk sati In baka 10,000, kuma ka ƙara kawo min wasu mutane. Shi wanda kake cinikin ma baka san shi ba, shi dama ha'inci ya shirya maka. Don haka zuba kuɗinka a dashin asara. Kana zubawa, saboda haka sai ka nemi shi ka rasa. Haka zai ta damfara ka. To zalunci ya shigo, ha'inci ya shigo, ƙarya duk ta shigo cikin irin waɗannan abubuwan na cin dukiyar mutane ba tare da daɗin ransu ba. Mutane ba don suna so ba, amma ka zo ka dinga damfarar su, kana kwantar da kai, kana 419, wannan duk bai da amfani, ko ta hanyar social media ko ta ido da ido. Domin wani lokaci fassarar wai shine da an zo aka faɗa abun aka ce abu kada a yi kaza, sai wani tawili sai ya shigo. Yanzu misali idan muka koma baya kan maganar zinacin, yanzu da yawa wai akwai wanda zai ce, wai Allah ya ce yau wala taqrabu zina, ai kada ku kusanci zina. Allah wai bai ce kada ai ba, subhanallah. To wannan ai kusantar ita tafi bala'i, saboda in ka kusance ta to za ka afka mata. To sai Allah ce kar ma ka kusanta. To shi kuma sai yake ganin bari ya tsallake. Kamar misalin da nake bayarwa ne kwanaki, cewar mace ce take leƙe a makaranta, sai take tambayar malam. Malam ya zo ka yana nasiha cewa ya kamata mata su daina leƙe da sauransu, irin leƙen nan na mata, ga mace da ɗaurin ƙirji mata zo tana leƙowa. Sai yake cewa wannan babu kyau, duk matar da suke wannan za a yi wa fuskar ta azaba. To shi kenan sai ta ce malam eh, sai ya ce yaya? Ce to ai ni wallahi dan haka ni nake fitowa ma gaba ɗaya. Wai tana ganin kamar burgewa ce. So da haka ita fita take ma gaba ɗaya, duk duniya ma ta ganta ba. Ai shi ita ba leƙe take ba, tana ganin kamar wannan ne ya fi sauƙi. To mutane hakurin za su dinga gamsar da kansu da ilimi da cewa yo ai ni na yi kaza ko ni kaza nake, ko kuma a tunda Allah kaza ya ce, to bari ka canja wa Allah maganarsa. Wannan ya sa ba shi kenan suka tafi suna zinace zinacen banza, wai ba ka ake nufi ba. To don haka mu sani, ko ta ɓangaren social media ko ta ido da ido ko irin wannan kayan yayi na banza, mutum bai da rumfa a cikin kasuwa, amma kawai ya zo ya tare ka a bakin titi ko za ka wuce, sai ya ɗan yi wata bagayya, sai ya tsaya a ƙofar kantin wasu, ya sha riga mai kyau, ce zo mana, me ake buƙata? Ai muna da komai da komai a nan. Ba kantinsa ba, ba wurinsa ba ne. Sai ya yaudare ka, sai a ƙara maka kuɗi a kan cinikin da za ka yi. Wannan mai sunansa cin dukiyar mutane ba tare da abin nan ba. Saboda shi ma ake masa haka ba zai so ba, ba zai taɓa yadda cewar a yi masa irin wannan ba. Irin wannan mutane wato cin dukiyarsu ba tare da daɗin ransu ba haramun ne. Ya kai matashi, ka kiyaye, ka nemi sana'a wadda take ingantacciya. Wal aklu bi shafa'a, haka nan ci da ceto. Abin da kake da dama, abin da yake haƙƙinka, abin da zaka iya, to ba daidai ba ne ka ce sai an yi jinga kuma sannan a biya. Mutum da sai aka zo sai aka ce ga wani can ya zunduma a rijiya, shi kuma zai iya shiga cikin rijiyar da abin nan ma sai ya ce zo ciniki za a ko a ga gobara ta tashi, yanzu me ake yi? Jinga za a yi yanzu ka je ka dafa, sai ka ci sannan ka ci ta. Wannan shi duk ba daidai ba ne. Au dini, ko kuma da addini, ci da addini, sai a ba da kuɗi za a gina masallaci, a ba da kuɗi za a shimfiɗe masallaci, a ba da kuɗi za a yi kaza da sunan addini, da kuma da siffa ta addini, a ɗebi dukiya a baka, saboda haka shi kenan ka rubuta ciki a kansu. Wannan duka bai dace ba, wannan ba daidai ba ne. Domin Ubangiji yana gaya mana, wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kada ku tun dinga cin dukiyoyinku tsakaninku ta hanyar ƙarya, ta hanyar yaudara, ta hanyar ha'inci. Wannan Allah ya ce bai dace ba. Sannan Ubangiji yana gaya mana, wala ta'kulu amwalakum ila amwalikum, dukiya ce ta marayu, saboda haka kun zo an ba ku ko ku kasuwanci da ita, saboda haka ku zo ku shigar da ita cikin dukiyar ku, a ƙarshe ku zo ku yi wa kaci tashi da dukiyar mutane. Saboda haka wannan kun ga haramun ne, babu kyau, Allah ya hana. Don haka haka kuma duk abin da zai janyo a irin waɗancan kasuwancin na cutar mutane, amma riba ta zo ta shiga, to Ubangiji ya gaya mana, ittaqullaha wa dharu ma baqiya min ar-riba in kuntum mu'minin. Lalle ku ji tsoron Allah, bar wannan abin da ya rage daga mutum maganar riba in dai kun kasance mu'minai. Wannan ba daidai ba ne. Mu sani waɗannan abubuwan idan muka cure su, Allah tabaraka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar wasiya dangane da lokacin da yake a hajjin bankwanansa, ce kullum muslim ala muslim haramun, lalle Akan musulmi, akan ɗan uwansa musulmi, to mu sani haramun ne. Na farko, nafsu, ransa, kar ka kuskura ka kashe. Yanzu ka gashi ya zama sana'a, kullun kisa, kullun ka je kotu an kai wanda ya kashe, ka shiga kurkuku ya kashe, ka je hannun 'yan sanda an kashe. Wannan kisan kai na babu gaira babu dalili, ka kashe baka san dalilin da ya sa ka kashe ba, wanda aka kashe bai san me ya aka kashe shi ba, wannan haramun ba kyau. Manzo Allah ya bar wasiya ya ce haramun ne wannan rai nasa, maluhu, haka dukiyarsa. Da kai babu dalili ka zo ka dinga mutane dabara da hikima da wayo kana karɓe musu dukiya. Wani ma fa da sigar bashi zai zo ya ce ka bashi dan bashi kaza kaza, sai an bashi bashin ka zo kana nema ya baka kayanka, amma sai ka je yana maganar cewar a shi in za ka bari ma sai a lahira ka karɓa shi kenan. Wanda kun ga bai yarda da cewa akwai kiyama ɗin ba. Allah ya kiyaye. Sannan wa irru, haka mutuncin, karkace mutuncin kowa musulmi, dan uwanka musulmi ka ci mutuncinsa, to haramun ne. Dukkanin irin waɗannan abubuwa babu kyau. Abu na ƙarshe ce wata akhiru salati an waqtiha, jinkirta sallah daga lokacin ta. Ya kai matashi, kada ka yi wasa lokaci muhtari ko lokacin daruri, ka iya fahimtar suka gane. Don haka kada ka zamanto mai sabon Allah. Duk wanda ya zamanto yana jinkirta sallah daga lokacinta, wannan ya saba Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma ya saba ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Don ba haka manzon Allah ya nusar da mu ga yadda cewa za mu ba. Don haka waɗannan abubuwa tsafta ce a cikin rayuwarmu, tsafta ce ga addininmu. Za mu yi lafiya kuma za mu wange lafiya. Rayuwarmu a duniya za ta inganta, kuma idan mun koma lahira insha Allah ta'ala, Allah Tabaraka wa ta'ala zai karɓe mu tare da cewa mu fuskanci wani fushi nasa ba. Wannan fushi nasa kuwa abin tsoro ne, abin guda ne, ba kuma daidai ba ne. To duba da yanayi na lokaci, da haka za mu kwana a nan. Mun dai kammala da waɗannan abubuwa na haramci, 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 tare da kuma za mu tattari wasu abubuwan su kansu a gaba, su ma waɗanda yake bai halatta ba ko abin kyamata. To duka wannan ya zama wajibi mu kiyaye domin samun tsira a wajen Allah.